Shugaban kwamitin shugaban ƙasa kan gyaran dokokin haraji, Mr. Taiwo Oyedele, ya yi gargaɗin cewa jinkirta aiwatar da sabbin dokokin haraji a ranar 1 ga watan Janairu na shekara ta 2026 na iya haifar da matsala ga ma'aikata da 'yan kasuwa a faɗin Najeriya. Gargaɗin na zuwa ne a daidai lokacin da ake ta cece-kuce kan zargin bambance-bambance da sauye-sauye tsakanin dokokin haraji da Majalisar Dokoki ta Tarayya ta amince da shi da kuma wanda shugaban ƙasa ya sanya wa hannu. Mai ba shugaban ƙasa shawara a kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya miƙa ragowar ɗalibai 130 na makarantar St. Mary's Catholic da ke jihar Neja ga gwamnan jihar Muhammad Umar Bago. Gwamnatin tarayya ta ce saɓani da ya shiga tsakaninta da ƙasar Amurka a baya-bayan nan ya zo ƙarshe bayan ci gaba da tattaunawa da haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na Najeriya, Muhammad Idris, ne ya bayyana hakan a ranar Litinin ɗin nan a taron manema labarai na ƙarshen shekara da ya gudana a Abuja. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da matafiya 28 a ƙauyen Zak da ke yankin Bashar a ƙaramar hukumar Wase ta jihar Plateau. Wani shugaban matasa a Wase, Safi'i Sambo, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce waɗanda lamarin ya shafa sun haɗa da maza da mata har ma da ƙananan yara. Daga ƙarshe dai, gwamnatin tarayya ta ayyana ranar Alhamis 25 ga watan Disamba da Juma'a 26 ga watan Disamba na shekara ta 2025 a matsayin ranakun hutu domin murnar bikin Kirsimeti. Takaitattun labarin kenan. Kar ku manta ku yi follow, ku yi like, ku sharing, sannan ku bayyana mana labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a comment section. Mun gode.